Idan ba a manta ba, ranar Juma'ar da ta gabata ne gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ya kai ziyara a gidan gyara hali da ke Gusau domin ganin halin da mazauna gidan da al'amuran suke ciki da manufar yin abin da ya dace, inda gwamnan ya yi afuwa ga wasu fursunoni 31 da ke gidan gyara halin a jihar bisa ga damar da dokar ƙasa ta bashi, tare da biyawa wasu mutum 11 bashin da ya yi sanadiyar zuwan su gidan gyara halin, wanda adadin kuɗinsu ya kai naira miliyan 2,545,000. Wannan wani ƙoƙari ne da gwamnatin sake yi na rage cunkoso da ake samu a gidajen gyara halin. Har ila yau, cikin ayyukan jin kai na Gwamna Dauda, ya ga dacewar ya ba da tallafi ga wannan gidan gyara halin ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano, domin ya hannunta kayan ga shugaban hukumar kula da gidajen kaso ta jihar Zamfara, Ibrahim Shehu, bisa ga alkawalin da Gwamna Dauda ya yi lokacin da ya ziyarci wannan gidan gyara hali.
Yau ranar Litinin mun zo gidan yari bayan mun nemi izinin controller na jiha, ya ba mu izinin mu zo, kuma gashi mun zo. Yanzu muna ofishin mai kula da gidan yarin gaba ɗai tare da shi mai girma controller domin hannunta waɗannan kayayyakin hannun shi. Sannan kamar da muka rubuta, mun nemi ƙananan kaya kamar tabarmi, barguna, a ba mu damar mu rarraba su da kanmu, muna masu wakiltar mai girma gwamna, kuma mai girma controller ya yarda da haka. Sauran kayayyakin kuma za mu hannunta mashi domin a hannunta ma mutanen kicin. Mai girma gwamna ya alkawalin zai dinga ba da gudunmawa ta ciyarwa a wannan gida har so huɗu a wata. Kenan kowane sati za a yi abinci a zo tare da goyon bayan shi controller mu shigo mu rarraba abincin ɗaki-ɗaki. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan jinƙai na mai girma gwamna Dauda Lawal. Haka muna godiya da haɗin kai da kuma karɓo da muka samu ta hannu bibbiyu daga shi mai girma controller na jiha. Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya saka ma mai daraja gwamna Dauda Lawal da alkhairi.
A jawabin shugaban hukumar, Ibrahim Shehu, ya jinjina wa gwamna bisa ga wannan namijin ƙoƙari da yake yi na tallafawa waɗannan bayan Allah da kuma ƙarfafa gwiwa ga wannan hukumar.
Mai girma gwamna ya cika alkawarinsa, ɗaya daga cikin alkawuran da ya mana a lokacin da ya zo ya ziyarci wannan gida ta gidan yari ta Gusau. Ya zo ran Juma'a kuma ya mana alkawura da dama. Ɗaya daga ciki shine ya ce zai kawo ma prisoner ga abinci da abin kwanciya. Misali, ya ce zai kawo musu shinkafa, kuma an kawo, gashi na an kawo abin ga buhu 100, an kawo masara buhu 100, an kawo tabarmi buhu 150, an kawo bargunan kwanciya don su samu su ji daɗin kwanciya, su kare kansu daga sauro, buhu 150. An kawo musu mosquito net, gidan sauro, saboda sauro kai ya dinga damun su. Mun gode ma gwamna, shi ma guda 150 ya kawo musu. Sannan ga omo kuma da za su samu suna wanke-wanke, suna wanka, suna zama a cikin tsafta. An kawo katan 60. Kuma muna ma mai girma gwamna godiya akan wannan taimako da ya mana da kuma yamma wannan mutane namu. Insha Allah duk abun ga za su taimaka mana wurin tafiyar da su ba tare da samun matsala ba. Don mutum in ya samu ya wanka, ya ci abinci mai kyau, kaga ba da wani matsala, zai samu lafiya kuma zai ji daɗin tafi da rayuwarsa. So muna ƙara godiya mai girma gwamna. Allah ya taimake shi, Allah sa ya gama lafiya, ya gama duniya lafiya.
Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Abdulmalik, labaran al'umma.